Ka daina gama alwala ka tashi kawai baka yi addu'a ba. Duk buƙatar da mutum yake da shi, yana gama alwala kafin ka tashi ka roƙi Allah, ko kai Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin, ko waj'alni minal mutatahhirin, ka tsaya ana a bisa ra'ayin wasu malamai. Ko kuma ka roƙi Allah duk abin da kake so. Alwala yanzu a cikin kowa baya alwala? Da asuba an jima za mu yi alwala, gobe za mu yi alwala guda biyar. To lokacin alwala lokacin karɓan addu'a ne. Amma yau mutum nawa ne idan sun yi alwala suke daga hannu su roƙi Allah? Wasu na yi su daga yatsa, wannan daga yatsan bai inganta ba, daga yatsan, amma kallon sama ya inganta. Kana gama alwala ka kalli sama ka ta roƙon Allah abin da kake so. Ina tabbatar muku Allah yana gaggawan karɓan addu'a bayan alwala. Abu na biyu, lokacin da aka kira sallah, ladan ya gama kiran sallah ɗin nan, kafin a yi ƙad sala, Allah yana karɓan addu'a bayan kiran sallah. Da kayi addu'ar kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kana yin wannan ka daga hannu, duk abin da kike so Allah ya baki, Allah zai bayar. Da kike nema, arziki kake nema, lafiya kake nema, garanti ne addu'a bayan kiran sallah Allah yana karɓa. Addu'a a cikin sujada Allah yana gaggawan karɓa. Addu'a idan mutum ya sallan nafila ya gama, ko kuma ya sallan farilla ya yi du'a'u ibada, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da mutum ya tashi da daddare yana sallah, Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ce yanzu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa duk dare, ƙarshen dare na uku na ƙarshe. Allah yana saukowa zuwa wannan saman, yana cewa hal min da'in, ina mai addu'a, hal min sa'in fa'u'tiya, waye mai roƙa in bashi, hal min mustaghfirin fa aghfira la, akwai mai neman gafara in gafarta masa. Annabi ya ce fi kulli laila, duk daren duniya Allah sai ya zo wannan saman yana kira a duniya a ƙarfe 3, 4 na dare. A lokacin wasu kuma suke bikin aure, suke kiɗa, suke rawa, suke waƙa. A lokacin wani yake danna budurwa, a lokacin wata take rungumar namiji. La ilaha illallah. A lokacin ake ban kwana, lokacin da Allah yake cewa ina mai istighfari. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayin Allah na gwarai a lokacin da asubahi ta kusa ana tarar da su idon su biyu suna istighfari. Ke kuma a lokacin kike wai wani biki ban kwana, kuna haɗuwa maza da mata. Wallahi wallahi idan ba ku tuba ba sai Allah ya kama ku. Duk inda mace ta haɗu da ita da namiji aka yi kiɗa aka yi rawa, fushin Allah ne yake sauka a gurin. Ke kin yadda ki zauna cikin fushin Allah? Ku je kuna bayyana tsiraici, kuna saba wa Allah, kuna kashe kuɗi akan saban Allah. An nemi mijin da ƙyar aka same shi, an same shi kuma ana fusata Allah. Yaya za a yi ku zo ku haifi yaya masu zuwa masallaci? Yaya za ku yi ku haifi yaya mahaddata alkur'ani? Yaya za a yi ku haifi yaya su zama shugabannin al'umma? Yaya za a yi ku haifi yaya su zama mutanen arziki? An sassaba wa Allah. Wata yarinyar a wannan daren samari suke lalata ta, ba ta taba zina ba, a wannan daren za a lalata ta. Wata a lokacin za a zo a tattaba jikinta a yi zina. Manzo Allah ya ce al'ainu tazni, ido yana zina, wa zinaha nazru, zinan ido shine kallo, wal yadu tazni, hannu ma yana zina, wa zinaha al-batsh, zinar hannu shine ya taba. Duk hannun da ya taba yarinya da ba tasa ba zina ne. Duk yarinya da ta ɗauki hannunta ta shafa jikin saurayi da ba nata ba, wallahi zina ne. Wal rijlu tazni, annabi ya ce kafa tana zina, wa zinaha al-khuta, zinan kafa shine takawa, wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadibu. Ku ji tsoron Allah. Faqad ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Irin wannan al'ada da irin wannan ɗabi'a da mutane suke suna fusata Allah kuma su daga hannu su ce wai Allah zai karɓa, bayan kun gama sa Allah ya yi fushi, ya za ya karɓa addu'a ku? Daga yin addu'a da la'asar ranar Juma'a, Allah yana gaggawan karɓan addu'a ranar Juma'a bayan la'asar. Ku rubuta ku ajiye.
Ba lokaci da ba zan da sai duk sai na kawo muku hadisai akai. Yin addu'a lokacin da ake shan ruwa, duk wanda ya yi azumi na farilla ko na nafila, Annabi ya ce ana so a yi addu'a a lokacin, saboda lokacin shan ruwa lokacin karɓan addu'a ne. Allah baya juyar da roƙon Allah da aka yi bayan shan ruwa. Addu'a ranar Lailatul Qadri, cikin dare, daren Lailatul Qadri, Allah yana karɓa. Addu'a a filin Arafa, Allah yana karɓa. Addu'a a filin Arafa, addu'a a Safa, addu'a a kan Marwa, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da ake yin dawafi, Allah yana karɓa. Addu'a idan ana ruwan sama, Allah yana karɓa. Addu'a idan mutum ya je aikin hajji ko umra, Allah yana karɓa. Addu'a idan mutum ya sha ruwan Zamzam, hadisi ya zo, Annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Addu'ar iyaye, in kana neman buƙata ka je babanka ya ma addu'a. In kina neman buƙata ki je mahaifiyarki ta miki addu'a. In Allah ya taimake ka, iyayenka suna maka addu'a, Allah yana karɓa. Addu'ar matafiyi, duk wanda yake kan tafiya, insha Allah yana cikin tafiya ya daga hannu ya roƙi Allah, Annabi ya ce Allah yana karɓan du'a'ul musafir. Addu'a lokacin da ruwan sama yake sauka, in dai ana ruwan sama, in mutum ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da mutum ya yi zikiri, ya karanta Qur'ani zai tashi, ko ya salati Annabi zai tashi.